أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassara mafarkin majina. Kamar yadda muka sani, a yanzu a lokacin sanyi da ake, za a ga mutane suna ta face majina suna zubar da ita. Ta wannan mafarkin majinan, ga abin da shi Abdulgani Annabulisi ya faɗa a cikin littafinsa Taɗiru, mujalladi na farko, ko a ce juz'i na farko, shafi na 28 zuwa 29, ga abin da yake faɗa. Yake cewa kuma cikin babi na biyu ne, babu ba'i, yake cewa duk wanda ya ga majina a cikin mafarkinsa ta gwamɓalo da yawa a ciki, to lallai mai yawa ƙila wata dukiya ce wadda take tararriya Allah zai mallaka wa mutum. Sannan mu sani a likitance, duk da ba layi na ba ne, an ce majina ita ce yadda ka san grease wanda yake duk wani joyin yake amfani da shi, mutum ya zamanto gaɓoɓin suna motsawa, amfanin ta kenan babban. To haka dukiya, idan kana da ita za ka yi ta motsawa ka je inda kake so. Wannan shine shugabanni a wannan fannin suka ɗauka suka fassara mafarkin majina. To haka dai mafarkin majina yana da bayani da yawa. Wanda bai da lafiya, in ya ga yana fitar da ita, lafiya zai samu. Sannan kuma wanda yake cikin ɓacin rai ko wani abu na rashin yalwar samu, in ya ga yana fitar da majina, samu zai. Babu da yake da alaƙa da mafarkin majina, jama'a, yana da bayani da yawa. Kuma mutane suna ƙorafin kada a riƙa yin bidiyo mai tsawo saboda yanayin data. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.